Alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. A wannan bidiyon zan nuna muku ne yadda ake cirewa S8 security, ma'ana Samsung Galaxy S8, yadda za ka yi ka cire mata security. Idan wayarka a kunne take, to za ka kashe ta ne. Idan ka kashe ta, daga nan za ka yi amfani da next step. Kafin mu je next step, wayar idan a kunne take da security a kai, to ko ka kashe ta za ta ce sai ka sa security, kaga ba za ta kasu ba kenan. Matsala ta farko kenan. To yadda za a yi ka kashe wannan waya shine, za ka sa wannan waya a caji. In ka sa ta a caji, ka tabbata ta hau caji, ka saka ta a cable ɗin kwamfuta ko kuma cable na caji normal, ka sa ta ma a caji, sai ka danne volume up, volume down, Bixby da kuma power. Wa'annan madannan na jikinta guda uku na jikin S8. Wannan madannan da wannan, da wannan, da wannan su za ka danne a tare idan ka sa ta a caji. In dai ka danna wannan madannan a tare za ka ga ta ɗauke in dai tana caji. Tana ɗaukewa sai ka ɗaga. Kana ɗagawa za ka ga ta ɗau caji, kaga ta mutu. Bayan ta mutu, ka tabbata ta mutu. In dai ba ka yi haka ba, ba ka isa ka kashe Samsung ba. Ba ka isa ka kashe S8 ba in dai ba ka bi wannan dabarar ba. In dai ba ka sa ta a caji ba, ba ta taɓa ɗaukewa ba. Ko ka danna wa'annan abubuwa, in dai ba ta kan caji za ta kawo ne. So shine step na farko. Idan kuma a kashe take, alhamdulillah, caji ya ƙare, to ka sa kai mata hard reset. In kai hard reset ta shiga recovery, sai ka sa ta a caji. Kar ka sake kai mata hard reset ba tare da caji a jikinta ba, akwai matsala. Dole ka bari ka sa ta a kan caji. In dai da security a kanta ba za ta kasu normal kasuwa irin yadda ake kashe waya ba. Dole sai ka yi wannan dabara, ka sa mata cable, sai ka danne wa'annan madannan guda uku, ka ɗan jira, tana mutuwa za ka ga ta ɗau caji. Tana ɗaukan caji, abin da kake so ta mutu ta mutu, za ma ka iya cire cajin a lokacin in dai da caji a kan wayar. To, mu je step na gaba. Bayan ta mutu ka yi mata wannan dabara ka kashe ta, to abin da ake buƙata shine za ka zo bayan ta ɗauke kenan. Za ka danna wannan alamar domin ka sa ta ka kai ta wajen cire security, sai ka danna wannan alamar, sai ka danne, ma'ana volume up da Bixby. Bixby shine madannin voluka, madannin ƙasa na volume up da volume down. Akwai wani madanni a ƙasa, to shine Bixby button. Gashi nan shi ake kira Bixby button, gashi nan. To za ka danna shi, sai ka danna volume up, sai ka danne power. Ka danne zuwa wasu 'yan sakanni, kana ganin Samsung ya kawo. Kana ganin Samsung ya kawo sai ka ɗaga. Kana ɗagawa za ta kai ka wani site no command, an sa no command a wajen. In kuma ba ta kawo ka no command ba, za ta kawo ka recovery nan direct. Idan ta sa no command, to yadda za ka fita daga no command ɗin nan shine za ka danna power da volume up a tare. A tare in ka danna ba tare ba zai yi ka danna a tare, kana danna a tare za ka ta kawo ka nan gurin recovery mode kenan. Nan gurin sunan shi recovery mode. A kowace waya ka ga nan gurin, to sunan shi recovery mode kamar yadda kuke gani. To ina za ka zo kai wipe ka cire mata wannan security shine za ka yi amfani da volume up, volume down kai. Za ka yi ƙasa, za ka zo daidai nan. Nan. Gashi nan wannan na ɗaya, biyu, uku, huɗu. Na huɗun nan gashi nan an sa wiping data factory reset. To shi za ka shiga, za ka yi amfani da volume down. Kana zuwa center sai ka danna power. Kana danna power zai shiga, zai ɗan ɗau lokaci kaɗan, za ka ga ya ce ma yayi successful. Daga zaran yayi successful, in ka shiga kai zai kawo maka nan gurin wajen amsa yes da no ne. Zai ce ma yes in ka shiga wiping. Bayan ka shiga wiping, ka danna wiping data, zai kawo ka nan, sai ka shiga yes. Kana danna yes zai yi successful. Bayan yayi successful sai ka shigo nan. Nan ne next screen da zai zo ma. Bayan ya zo nan, ka shiga wiping, zai zo ka nan, sai ka danna yes. Daga nan zai kawo ka nan. Yana kawo ka nan sai ka danna restart. Ka tabbata wayarka da caji ya wuce 50. Idan bai wuce 50 ba, ka sa ta a caji, ka bar ta a kan caji har sai ta buɗe. Wannan ita ce hanyar da ake bi a cirewa S8, Samsung Galaxy S8 security. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi. Muna da buƙata a danna subscribe, sa'annan a danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi.